Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Ibrahim da kanun labaran.
To Aisha, shugaban Rasha Vladimir Putin ya fara garan bawul a gwamnatinsa jiya Lahadi. Mutane sama da 4,000 suka gudu daga arewa maso gabashin Kharkiv na ƙasar Ukraine tun daga ranar Juma'a bayan da Rasha ta kai wani hari na bazata. Sannan mutane da dama sun mutu a wasu harbe-harbe da aka yi jiya Lahadi a wani gari mai cike da tsaunuka da kurmi a ƙasar Mexico.
To, kanun labaran kenan. A cikin shirin kuma za ku ji cewa masu ruwa da tsaki a Najeriya suna ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan kudurin dokar hada-hadar kuɗi ta kafafen yanar gizo.
Muhimmancin wannan doka, in aka duba irin halin da 'yan Najeriya muke ciki na takura, na masifu daban-daban, na ƙare-ƙaren wahala, ai ba ma lokacin da ya kamata irin wannan zancen ba ne yanzu. Yau ki duba abubuwan da ake ciki a Najeriya, abin da zaka saya ₦10 bara, yau ya zama ₦50.
Za a ji ƙarin bayani a cikin shirin. Sannan idan muka nufi jihar Legas kuma za a ji cewa
Yarima Harry da kuma uwar gidansa Sarauniya Meghan suka kammala ziyarar da suka kawo Najeriya, inda suka ziyarci birnin Lagos tare da ziyartar wani wasan ƙwallon raga ko basketball a wata makaranta da ke samun gudunmuwa daga gidauniyar Prince Harry.
Yau Litini, kamar yadda muka saba, Sarfilu Hashim Gumel zai shigo da shirin Ciki da Gaskiya. A wannan makon kuma shirin zai yi nazari ne akan zargin da ake yi wa ministan Abuja Nyesom Wike da ƙwace kwangilar kula da cibiyar taro na ƙasa da ƙasa a Abuja, wato International Conference Center, alhakin wa'adin kwantiragin bai ƙare ba. Amma yanzu sai a sake gyara zama domin sauraron kashin farko na labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya fara garan bawul a gwamnatinsa jiya Lahadi, yana mai bayyana shirin sauya ministan tsaro Sergei Shoigu yayin da ya fara wa'adinsa na biyar. Kamar yadda dokar ƙasar Rasha ta tanada, dokacin ministocin ƙasar sun yi murabus ranar Talata biyo bayan rantsar da Putin a fadar Kremlin. Amma ana ganin akasarin ministocin za su koma kan mukamansu, sai dai ba a san makomar Shoigu ba. Putin dai ya rattaba hannu jiya Lahadi kan wata dokar gaggawa wadda ta tanaji naɗa shi Shoigu ɗin a matsayin sakataren Majalisar Tsaron Ƙasa, a cewar fadar ta Kremlin. An yi wannan sanarwar ce jim kaɗan bayan da Putin ya gabatar da sunan Andrei Belousov don maye gurbin Shoigu a matsayin ministan tsaro. Mutane sama da 4,000 suka gudu daga arewa maso gabashin Kharkiv na ƙasar Ukraine tun daga ranar Juma'a bayan da Rasha ta kai wani hari na bazata, a cewar gwamnatin yankin jiya Lahadi. Adadin mutanen da aka kwasa 473 ne, abin da Oleg Synehubov ya rubuta kenan a shafinsa na Twitter. Synehubov ya ce wani mutum mai shekaru 63 ya mutu sanadiyar wani barin wuta na atilari a ƙauyen Gaibok. Sannan wani kuma mai shekaru 38 ya ji raunuka a ƙauyen Vovchansk, wato da ke kan iyaka, mai ɗauke da mutane 3,000 tun ma gabanin harin da Rasha ta kai ranar Juma'a ɗin. Michael Cohen, mutumin da aka taɓa samu da laifin zuba ƙarya a kotu bayan da ya rantse zai faɗi gaskiya, wanda ya kasance tsohon lauya kuma mai gyaro ta ga tsohon shugaban Amurka Donald Trump, zai ba da ba'asi yau Litini na ƙaryata tsohon mai gidan nasa a shari'ar zargin aikata babban laifi ta farko a tarihi da aka taɓa yi ma wani tsohon shugaban Amurka. Cohen mai shekaru 57 ya yi aiki ma Trump, wanda hamshakin mai hada-hadar gine-gine ne a New York, tun daga farkon shekarun 2000 da 'yan kai kafin Trump ya zama ɗan siyasa. A baya Cohen ya ayyana kansa a zaman ɗan bangar Trump na gidi, ya kuma ce ya yi barazana ga mutane har sau 500 bisa umarnin Trump.
Kafin mu kawo muku kashin labarai na biyu, za mu buɗe taskar rahotanninmu daga babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci Babban Bankin Najeriya CBN ya dakatar da aiwatar da dokar harajin nan ta yanar gizo wanda aka fi sani da Cyber Security Levy. Sannan ya ba da umarnin a sake yin nazarin matakin. To sai dai kuma wasu ƙwararru da masu ruwa da tsaki sun ce a soke tsarin baki ɗaya.
Kada a sake nazari a kai, domin babu wani dalili na ɗorawa 'yan ƙasa haraji a yanzu da suke fama da matsaloli daban-daban, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta haɗa mana.
Kafin shugaban ƙasa ya ba da wannan umarni, majalisar dokokin ƙasa ta yi zama na musamman akan batun, inda aka samu saɓanin ra'ayi a matakan da majalisar dattawa da ta wakilai suka ɗauka kan wannan umarni da babban bankin Najeriya ya aika wa bankunan ƙasa cewa su riƙa karɓan kashi 5% na kuɗaɗe a matsayin haraji, wai domin inganta tsaro ta yanar gizo akan duk wasu hada-hadar na'ura mai ƙwaƙwalwa a ƙasar. Majalisar dattawa ta amince da tsarin, inda shugaban kwamitin kula da harkokin tsaro da leƙen asiri, Sanata Shehu Umar Buba, ya ja hankalinta cewa harajin tsaro ta intanet ɗin an yi shi ne domin inganta tattalin arzikin ƙasar, ba don hukunta 'yan ƙasa ba, kuma tana cikin dokar hana aikata laifuka ta yanar gizo wacce aka yi wa gyara a wannan shekara ta 2024. Amma majalisar wakilai watsi ta yi da lamarin, inda ta ce bata amince ba, kamar yadda Honorable Yusuf Shitu Galambi ya shaida mani.
Duk muhimmancin wannan doka, in aka duba irin halin da 'yan Najeriya muke ciki na takura, na masifu daban-daban, na ƙare-ƙaren wahala, ai ba ma lokacin da ya kamata irin wannan zancen ba ne yanzu. Yau ki duba abubuwan da ake ciki a Najeriya, abin da zaka saya ₦10 bara yau ya zama ₦50. Maganar kuɗin wuta an ƙara, maganar fetur ana maganar sayan mai fetur ₦1,000 a wasu wuraren, kuma yanzu ka zo ka ƙara mutane haraji. Wannan duk abubuwa ne wanda ake kawo mutane masifu daban-daban wanda zai ke ƙara jefa cikin wahala. Mu kuma za mu amince ba, kuma bai da nan ba.
Shi ma wakilin ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta Transparency International, Auwal Musa Rafsanjani, ya tsokaci cewa.
Wannan ina daɗa sa mutane ma su ringa ƙin zuwa suna kawo kuɗin su bankuna. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, babban abin damuwar ma shine waɗannan kuɗaɗe da ake tsammanin za a tara wajen tiriliyan guda 3, wato malala gashin tinkiya, a shekara guda. Waɗannan kuɗaɗe za a tura su ne inda ma gaba ɗaya baya cikin tsarin kundin mulkin ƙasa, wato wanda shi waɗannan kuɗaɗe idan an kai su ba wanda ma ya san abin da za a yi da su, ba za a yi ba da auditing ba, ba za a yi bayani akan me aka yi da kuɗaɗen nan ba. Kawai kuɗaɗe ne za a cinye su kamar yadda aka saba da security board.
To sai dai ga shugabar ƙungiyar mata zalla, Hajiya Saratu Sa'a Musawa, ta ce tana da shawara ne ga manyan ƙasa.
Muna kira ga dukkan wa'annan masu ruwa da tsaki, ga dukkan shugabanninmu da na kudu da na arewa da na gabas da na yamma duka, da a taro a ke wurin shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu a bashi shawara cewa ƙasar nan fa tana cikin wani hali. Gaskiya muna fama da talauci da yunwa, mutane na mutuwa, ana cikin yanayi. Idan suka je suka same shi, mun tabbatar da zai ji koken su kuma zai ɗauki mataki kan wannan.
Su ma ƙungiyoyin ƙwadago ta Najeriya da cibiyar bunƙasa kamfanoni masu zaman kansu NCL sun yi watsi da wannan harajin, tare da lura da hakan zai ƙara taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar ne. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina da wannan rahoto. Har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Ibrahim da karashin labaran duniya.
To Aisha, wasu harbe-harbe da aka yi jiya Lahadi a wani gari mai cike da tsaunuka inda aka fai aikata manyan laifuka wanda ke kudu da Mexico City, babban birnin ƙasar Mexico, sun yi sanadin mutuwar mutane da dama a cewar hukumomi. Jami'an yankin da na ƙasa ba su ba da tartibin adadin mace-macen ba, illa kawai cewa da suka yi an samu mace-mace. To amma kafafen yada labaran ƙasar Mexico, ciki har da wasu manyan jaridun ƙasar irin su Reforma, Milenio da El Universal, sun ce mutane wajen takwas ne aka kashe. Gwamnatin jihar Morelos, wadda ke iyaka da birnin Mexico City, ta ce tun daga daren ranar Asabar aka fara kai hare-hare a Hulislak. Garin mai cike da tsaunuka da kurmi na fama da ƙungiyoyin safarar mugan ƙwayoyi da masu sace-sacen mutane da kuma masu yin katakai ba bisa ka'ida ba, wanda ɗaya daga cikin dalilan hakan ku shine garin ne wuri mafi kusa da ke samar da yanayin karkara da za a iya ɓuya daura da babban birnin ƙasar ta Mexico.
Wasu kamfanonin China sun yi nasarar samun lasisi huɗu na haƙar mai da iskar gas a Iraki, a cewar ministan man ƙasar Iraƙin jiya Lahadi, yayin da aka shiga rana ta biyu ta hada-hadar lasisin haƙar man wannan ƙasa ta Gabas ta Tsakiya. Lasisin guda 29 na harkokin mai da iskar gas za a bayar da su ne da zummar ƙara yawan abin da ake amfani da shi a cikin ƙasar, inda tuni aka samu kamfanoni sama da 20 da suka cancanta, ciki har da na ƙasashen Turai da na China da na Larabawa da kuma wasu 'yan Iraƙin. Kamfanonin 'yan China ne kaɗai suka yi nasara daga cikin kamfanonin ƙasashen waje, inda suka samu lasisin rijiyoyin mai da iskar gas guda tara tun daga ranar Asabar, a yayin da kuma wani kamfanin Kurdawan Iraki mai suna Kar ya samu biyu.
A gaida Ibrahim Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu, wannan karan Legas muka nufa. A ranar Lahadi ne Yarima Harry da uwar gidansa Meghan suka kammala ziyarar da suka kawo Najeriya na wuni 3 da ziyarar da suka kai Legas. Ziyarar ta kasance wani ɓangare na yunkurin da Yarima Harris yake yi don kafa wata gidauniya da za ta mai da hankali akan jami'an sojin da suka samu raunuka a filin daga. Sun kuma kai ziyara fadar gwamnatin Legas, inda gwamna Sanwo Olu ya jaddada goyon baya ga ayyukansu. Ga wakilin Muryar Amurka Babangida Jibril da ci gaban rahoton.
Yarima Harry da kuma uwar gidansa Sarauniya Meghan suka kammala ziyarar da suka kawo Najeriya, inda suka ziyarci birnin Lagos tare da ziyartar wani wasan ƙwallon raga ko basketball a wata makaranta da ke samun gudunmuwa daga gidauniyar Prince Harry. Har ila yau, Prince Harry da uwar gidansa sun ziyarci gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu, inda kuma a lokacin gwamna Sanwo-Olu ya bayyana cewa
We are honored to have received them at the State House here in Marina, and we're excited with all of the ideas and the things that they are planning to do, especially with the Office of the Chief of Defense Staff.
Ya ce muna matuƙar farin ciki da karɓan wayannan manyan baki a wannan gida na gwamnati da ke Marina a Lagos, kuma a shirye muke mu ba da mu dangane da shirin Yarima Harry tare da rundunar sojin Najeriya na shirya wani wasa da ke da nasaba da wayanda suka samu nakasa a lokacin yaƙi, wato dai wanda ya shafi sojoji kenan.
And more importantly, the Invictus Game that Prince Harry is known for.
A ɓangaren sa, Yarima Harry ya bayyana cewa Prince Harry ya ce muna matuƙar farin ciki da wannan tarbe da aka yi mana a lokacin wannan ziyara tamu a Najeriya. Mun yi matuƙar maraba da shi, ni da uwar ta Mega, don haka za mu ci gaba da ba da gudunmuwa ta amfani da gidauniyar mu ga sojojin da suka samu rauni a lokacin yaƙi. Daga bisani dai gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ya gudanar da kware-kwaren biki na cin abinci ga bakin kafin su koma zuwa birnin Abuja. Babangida, Muryar Amurka, daga Najeriya.
A gaida Babangida Jibril. Yanzu ƙarfe 1:14 a nan Washington DC. Kada a shafa, Muryar Amurka ake saurare kai tsaye daga birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma ana iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa mita 200.5 zangon FM. Sannan a duk sa'ad da ake so ana iya zuwa shafinmu na yanar gizo a www.voahausa.com. Kana ana iya zuwa adireshinmu na kafafen sadarwa kamar Facebook, X da Instagram domin sauraron wannan shirin da ma waɗanda suka gabata. Yanzu ga Sarfilu da shirinmu na gaba.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkan mu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukadin take haƙƙin ɗan adam. A yau za ku ji cewa karɓe babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da ministan Abuja Wike ya yi ya kawo takaddama. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Sabon shirin Ciki da Gaskiya zai shiga babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da ke Abuja, inda ministan birnin tarayya Nyesom Wike Ya ƙwace kula da ɗakin taro na ƙasa da ƙasan da ke Abuja, International Conference Center, daga kamfanin Integrated Facility da Sanata Ahmed Abubakar Mo Allah Yiɗi ke jagoranta. Ya rufe dukkan taruka da nuna bai gamsu da yadda lamura ke gudana ɗakin taron ba. Wike ya ka dalilin rashin hidimar da ta dace ga jama'a, ciki har da korafin rashin wadatar fitilun lantarki da ya ce shugaba Tinubu ya yi masa korafi a wani taro da aka gudanar na ƙungiyar ECOWAS. Hakanan ya zargi mai kula da ɗakin taron da cewa yana azarta kansa ne kawai.
I told you we came here for the ECOWAS inauguration by Mr. President. No right thinking human being for an international location of that nature will see the state of this facility and will be happy.
Minista Nyesom Wike ya ce mun zo don taron ƙungiyar ECOWAS da shugaban ƙasa zai ƙaddamar.
In fact, during that inauguration, Mr. President called my attention. Even the lighting system was so poor.
Ba wanda zai zama mai tunani mai kyau da zai yi farin cikin kan yadda wannan zauren taro yake.
We have gone round, you and I know that it is unacceptable. There's no way you can accept this as an international conference center.
Hakika lokacin wannan ƙaddamarwar shugaban ƙasa ya ja hankali na kan hatta wutar lantarki na zauren ba shi da inganci.
You can call it a conference center, but not international. There's no standard compared.
Mun zaga kai da ni mun sani ba za mu amince da yadda wajen yake ba.
So we decided that we can't continue to be embarrassed in this way.
Ba ta yadda za mu yarda wannan a ce ya amsa sunan ɗakin taro na ƙasa da ƙasa, wai a kira shi ɗakin taro.
So we are sorry to announce this.
Bai cika ƙa'ida ba, don haka muka yanke hukuncin ba za mu bari mu ci gaba da samun cikas ba.
Every booking meant to be used here is cancelled because we'll start immediate rehabilitation of this center to meet up international standard.
Don haka muna ba da haƙurin sanar da cewa duk wani taro da aka kama don gudanar da shi a nan an soke shi don za mu fara yi masa gyaran fuska nan take.
So that when you come, you tell people you are going to the International Conference Center, you'll be happy.
A nan Wike ya ce zai miƙa gyaran ga kamfanin Julius Berger na Jamus da za a gama gyaran a watanni 7 zuwa 8. Daga nan hukumar Abuja za ta miƙa shi hannun kamfanin zuba jari na Abuja. Nan take Sanata Ahmad Mo Allah Yiɗi ya yi watsi da matakin na minista. Yana mai cewa kwangilarsa ta shekaru 10 ta kula da ɗakin na da sauran shekaru 7, kuma ba zai yi Wike yi diren mikiya ba bin doka da oda wajen karɓar ɗakin ba. Mo Allah Yiɗi ya ce tuni dai ya yi magana da wasu manya a gwamnatin Tinubu, amma sun ce ba za su iya yi wa Wike magana ba don yana da taurin kai. Don haka zai garzaya kotu don neman haƙƙinsa.
To, salamu alaikum. Shi Wike kawai ya zo taron da za a buɗe ECOWAS Parliament, sai ya shiga ta ɓangaren ECOWAS Parliament tun da a haɗe ne, daga can za a wuce a zo International Conference Center. Daga shiga wajen dama yana ana wajen ana gyara, so ba air condition. Da ya zafi kawai sai ya ɗauki ya kira Abuja Investing cewa shi ya soke kwangilan nan, za a embarrassing the president tun da wajen ba sanyi. Muka ce to a wajen nan ba mu ke lura da shi ba. To kuwa shi wai ba zai saurari ko ba za a yi magana ba. Ba shi ya magana ya gama ga president za a embarrassing din shi babu. Wajen nan kuma tun da muka karɓa tun 2015 da muka zo, mun san halin da yake, kowa ya san ba waje ba ne da ake zuwa yi taro. Sai da muka karɓa muka gyara, lokacin aka ba na shekara 5, aka sake kara mana. Daga can kuma da aka zo muka ce a'a, don an ba da shekara biyar biyar gyaran da ake so ba zai ba, aka kara mana kwangilar na shekara 10. Duk wanda suke taro wajen ba wanda ya zo ya fita ce akwai matsala a wajen nan. Yanzu ma muna da contract da yawa da na ƙungiyoyi da masu oil and gas, akwai sojoji da me da za a yi cikin watan nan da wata mai zuwa, wanda duk daga ƙasashen waje ne za su zo. Sun riga sun ɗauki wajen nan, sun biya mutane su, sun tura activists ɗinsu da wanda za su zo su nuna mutane, sun booking hotel, sun booking jirgi akan za su zo cikin watan nan da me su zo su karasa abin nan nasu. Kawai ya zo yake cewa shi ya rufe wajen zai wani gyara. To ai muna da kwangila tsakaninmu da mutane, mu ma muna da contract ɗinmu na shekara 10, shekara 3 ne kawai muka yi, sauran shekara 7. A cikin shekara kuma da kuma ai corona ya zo ya ci mana kusan shekara ba wani abin da aka yi a waje. Duk da aka yi muka ce masa yana son ya cire, amma dole ne nan mutanen da suka riga suka biya suna so su in ba conference center kuma ba inda za su je su yi. Su kuma suka ce su ma ba su yadda ba. Don da kwangila ne, muna da kwangila suka gani kafin suka yadda suka shiga kwangilan nan da mu. Don haka dole ne a ba su lokaci su ma su karasa. Duk wanda ya biya ya yi booking dole ne ya yi abin nan nasa kafin ya so ya abin da yake so. Don abin da yake so yayi ne, ba wai ne matsala ne muke da shi a center ba.
Yi abin da ya ga dama ne ke so. Yayin kana so ka canza center, kana so ka wani gyara, kana so ka mai da shi wani abu, wannan abu ne daban. Amma cewa mana da bamu da matsala, babu da matsala a conference center. In yana so wani abun sa dai yi, amma dai wannan dole ne a bar mu wannan. Mu ba za mu yadda ba. Wanda suka nemi wajen nan su amfani, su suka ce ba su yadda ba, sun tura mana wasu kuka ce su ma ba su yadda ba. Dole ne a bar su su yi event nasu da suka riga suka biya, suka ɗauki lokaci.
Shi ko mukarban Mo Allah Yiɗi, Alhaji Sa'idu Bamboy, ya zargi Wike da nuna ya fake ne da wasu dalilai marasa tushe don ya cimma muradin wariya wajen ture 'yan wani sashe da dasa mutanensa daga jihar Rivers.
Sunana Sa'idu Boboy, a baya na taɓa zama shugaban jam'iyyar Kowa Party ta ƙasa baki ɗaya, amma yanzu na ɗan APC ne, kuma memba na Arewa New Agenda.
Yi mana bayani kan wannan abu na.